Thank you for joining Faruk Tradex YouTube channel. Don't forget, if you are new, don't forget to like our videos, subscribe to our YouTube channel, and also hit the bell for more updates. Thank you for joining. You guys, barkanku da sake da a cikin wannan YouTube channel ɗin namu na Faruk Tradex mai albarka. Insha Allah, kamar kullum za mu kawo muku update mai zafi akan yadda ake tura testnet tokens over testnet tokens zuwa daga OKX zuwa Over Wallet. So farin bidiyo na farko na yi bayani yadda ake linking ɗin OKX da Over Wallet. Idan baka gane ba, ka duba kasan channel ɗina, ga bidiyo na uku ko na biyu, latest recent video shine wanda na yi update akan yadda ake tura, ake linking ɗin Over Wallet ɗinka da kuma Over Wallet naka da OKX. So idan baka iya linking ba, ka je ka kalli bidiyo ɗin domin ka samu ka linking na Over Wallet naka da OKX cikin sauƙi. So insha Allah a wannan bidiyon yau zan nuna muku yadda ake kuma claiming daily over testnet tokens a cikin OKX. Sannan ko bayan kai claiming, zaka turo su directly zuwa Over Wallet naka. Da yawa mutane ba san yadda ake claiming ba, already wasu sun yi register amma ba san yadda ake claiming ba. Wasu kuma sun yi claiming, ba san yadda su turo su ba. So insha Allah wannan bidiyon duk zan muku bayani kai tsaye, step by step guide yadda zaka yi claiming sannan ka turo tokens naka zuwa cikin Over Wallet. So zan ɗan yi review akan previous lecture da na yi yadda ake connection na OKX da Over Wallet. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon kai tsaye. What's up guys, welcome back to our OKX site. So ga ma cikin OKX kai tsaye. Yadda na faɗa muku farko, in za ka connecting na OKX da Over Wallet, abinda za ka yi shine ka zo ka shiga wannan wallet session ɗin. So bayan ka taɓa wannan wallet naka, za ka jira ya loading ya buɗe. So gashi zai buɗe maka kamar haka. Wannan shine wallet, akwai exchanger, akwai exchange, akwai wallet. To wallet session ake shiga domin a yi connecting OKX da Over Protocol ko Over Wallet. So in ka shiga, zaka zo ka taɓa wannan ƙasa discover ɗin nan. In ka taɓa wannan discover, zaka sako nan ƙasa kai scrolling, ga inda aka sa Over Wallet nan, zaka samu kai clicking Over Wallet. Ka tabbata shine wannan Over Wallet ɗin da ka clicking. So sai ka jira ya loading ya buɗe. So idan ya buɗe, zai nuna maka abu kamar haka. Na farko zai ce maka verify guest status. Verify me guest status. So za ka shiga kai verifying guest naka. Idan ka je kai verifying, za ka ga duka. Ka ga na yanzu ya samu complete saboda na gama komai. In ka shiga cikin wajen verify guest, zai ce maka je ka yi linking wallet naka da OKX da komai da komai. So idan ka shiga cikin verify your identity, zai kai ka linking account ɗinka da OKX. Za su turo maka da email na OKX ɗinka ka linking. Za ka je ka claiming wannan 10 daily over tokens naka. Bayan ka gama, zai samu completed. Wannan shine da ake linking OKX da kuma Over Wallet. Just a quick review na muku. So idan kana so ka ga full explanation na wannan video, so idan kai ba da verifying komai da komai ya samu completed. So yanzu a cikin wannan damun bayanin da nake so na muku shine yadda ake kuma bayan ka gama komai, ka attaching ɗin, kai linking ɗin OKX naka da Over Wallet, ya za a yi kuma kai claiming daily tokens ɗinka. Shine bidiyon da zamu yi, shine bayanin da zamu muku yanzu kai tsaye. Bayan kai claiming, ya za a yi kuma ka tura su cikin Over Wallet? Ku biyo ni kai tsaye. Kada ka skipping duk wani point a cikin wannan bidiyon, ka tabbata ka kalli bidiyon nan step by step domin ka fuskanci me muke nufi. Let's go deeply into the video. Abinda za ka yi next shine sai ka taɓa back, ka fito daga nan site ɗin. Idan ka gane, idan already kuma ka riga ka yi linking wallet ɗinka, no need ka shiga can site ɗin. Abinda za ka yi shine sai ka zo ka taɓa home nan, nan home ɗin nan. Ga mun taɓa home. Idan kai scrolling ƙasa, zaka da a ce kai adding ɗin OKX ɗinka, za Over Wallet ɗinka za ka shi a ƙasa. Saboda bai adding ba, za mu zo mu taɓa all networks nan kenan. Gashi all network, bara muku identify sosai. Nan ne all network. So mu zo mu taɓa shi all network. Muka taɓa all network, ga search box a nan, sai ka zo ka sa over. Bara ku gani over. So kun gani, ga Over testnet ya fito yanzu. Ga Over testnet ya fito, sai mu clicking akan Over testnet ɗin nan. Gashi muka clicking anan, sai mu ce manage crypto, sai mu taɓa manage crypto. Gashi nan Over testnet. Abinda za mu yanzu, sai mu adding ɗin Over testnet. Ga wani plus sign nan, ga wani plus sign, shi za mu clicking wannan plus sign ɗin, shi za mu clicking. So muka clicking, yanzu kenan mun adding ɗin Over testnet namu. Sai kai back, ka danna, ƙara danna wannan cancel ɗin, ya back.
So idan ya baka, sai ka dawo nan home page ɗinka, sai ka janyo shi da zuwa ƙasa, ka scrolling zuwa sama, kai ka janyo shi sama ya zo ƙasa. Kaga ya fito ana, ya appearing ana. Kaga nan yanzu me suka samu ana? Ina da at least over guda 10 a ciki. So ni ma bana claiming, na manta ma gabaki ɗaya. So amma yanzu muku claiming saboda ku gani sosai. Sai in taɓa wajen over ɗin, zai buɗe mun haka. Kun gani? So kai tsaye kun ga yadda ake adding ɗin over tokens, ga shi a ƙasa. So yanzu abin da ban nuna muku shine yadda zaka yi claiming ɗin kuma. So already za mu ƙara koma discover ɗinmu saboda mu samu mu je mu claiming. Mu shiga discover, gashi. Sai mu taɓa Cryptopedia, mu scrolling zuwa kan over wallet saboda ina son koma wancan site ɗin ne mu claiming, sai mu dawo kuma mu tura shi zuwa over wallet namu. Kai tsaye za kuma inda muka shiga ɗazu za mu koma. So bayan ka koma, gashi wannan an ce ma claim 10 over 10 over daily. Ka shiga gurin, za mu taɓa shi, zai loading, ka jira shi zai buɗe maka. So gashi nan ya buɗe mana, ya ce connected. Sai ka zo ka taɓa get started nan saboda shine wajen claiming ɗin, get started. So gashi nan, so ga box ɗin, ga nan ya ce mana claim 10 over, sai ka taɓa today. Kun gani, wannan shine na yau kenan. Na kwana biyu ban claim ba, sai ka taɓa claim. Gashi ya ce mana yanzu yayi claiming. So idan kai claiming haka, what next? Sai ka koma baya. Kun gane? Ku bi step by step, bai da wahala. So idan ka gane abin da za ka yi kenan, sai ka dawo baya, ka koma can dashboard naka, ka koma home ɗin naka kamar haka. Ka shiga home, so sai ka koma ka taɓa 10 over ɗin. Bara mu refreshing. So idan kai refreshing, za ka ya koma 20, ma'ana na yi claiming na yau kenan. So sai ka zo ka taɓa kan over ɗin, sai ka zo ka taɓa kan over ɗin. Bayan ka taɓa, akwai receive button, akwai send button. Sai ka taɓa kan send button naka. In ka taɓa send button naka, sai ka sa gashi nan an sa ma scan, an ce ma first, first, sai ka taɓa first ɗin. So wannan ba wallet address ɗin da za mu tura ba. Wallet address ɗin da nake so mu kwafo shine na abun nan na over ɗinmu. Bara mu je kan over ɗinmu, mu je mu kwafo wallet. So kai tsaye gama a cikin Over Protocol wallet namu, abinda za ka yi shine ka zo ka taɓa nan gurin wajen copy box ɗin nan, za ka yi copy na wallet address naka, sai ka minimizing, ka koma cikin OKX naka. So bayan ka copy address naka na Over Protocol wallet, ka da cikin OKX, abinda za ka yi next shine sai ka taɓa kan send ɗin kamar yadda muka taɓa da farko. Ka taɓa kan send, kar ka taɓa wajen first ko scan. Kamar yadda na ce muku, ba ruwanka da first ko scan ɗin nan, tunda ba wani zaka tura ba, kanka ka tura. Ga gurin wani inda aka ce "Enter a wallet address, ENS or name", sai ka taɓa. Sai ka pasting wannan address ɗin da kwafo, gashi nan yana appearing a nan. In ka pasting nashi, sai ka taɓa confirm ɗin nan, gashi confirm, muje. So already ka taɓa confirm. Guda nawa zaka tura? Ga balance ina 20 ne. To sai in sa max kawai, duka nake son tura. So za su ɗauki 0.1 a matsayin charges fee na transfer. Sai ka taɓa next. In ka taɓa next, gashi transaction hash ɗinmu ya fito da komi da komi. Sai ka zo ƙara taɓa confirm a nan. In kana buƙatar sanin ƙarin bayani, gashi a ƙasa. Su ba ruwana da wannan. In taɓa confirm. So sun ce in saka password ɗina, bara in sa password ɗina. Ina jiran shi yana running. So transaction ɗinmu done. So transaction ɗinmu yayi, gashi nan yana sending over tokens ɗinmu zuwa over wallet namu. Wannan kai tsaye shine da ake transaction, da ake claiming, da kuma yadda zaka tura tokens naka zuwa Over Protocol wallet naka. Thank you for watching, guys. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da ku subscribing, ku yi sharing, sannan ku yi liking. Idan kana buƙatar ƙarin bayani ko wani taimakawa, ka dropping comment, insha Allah zan assist naka a cikin next video. Sannan zan ajiye group namu, address na group na Telegram group da kuma WhatsApp group. Duk wanda ke son joining zai yi joining kai tsaye. Sannan zan ajiye contact number ɗina idan kana son magana da ni kai tsaye dangane da wani airdrop ko crypto trading ko forex trading. I'm all here for you guys. Thank you for watching. See you in the next video. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kada ku manta da like da subscribe na channel ɗinmu tare da danna ƙararrawa domin samun update akai-akai. Thank you guys.